Masu kallonmu da sauraronmu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku fira da mutane mabambanta. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina, kuma yau ma dai kamar kullum ni ne direban wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah ku biyo mu sannan a hankali don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na alƙawarinta muku dai, za mu dawo cikin wannan jiha ta Bakori, to kuma yau gashi Allah ya maido mu. Insha Allahu sai ku biyo mu sannan a hankali don jin tare da wa muke. Mune maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
A to, alhamdulillahi, ina godiya 100% kuma na yi farin ciki da wannan rana mai albarka.
To, da farko al'adar wannan shiri, idan yau ne mutum ya fara shigowa, mukan so mu ji sunan shi sannan mu ɗan ji tarihin shi ko da a taƙaice, duba da cewa ya kamata mutane su san da wa muke tare.
Eh to, alhamdulillahi, wannan shiri ine masa godiya 100% haɗi da fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma wannan shiri da yake ƙoƙarin sa lungu da saƙo, mune masa fatan alkhairi ba dare ba rana.
To, muna godiya.
To alhamdulillahi, yanzu abin da muke kan shi, masu kallon mu da sauraron mu, muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka.
Amin.
Waɗanda kuma suke da ainihin sa hannu a cikin wannan abu, in masu shiryuwa ne, Allah Ubangiji ya shiryar da su.
Amin.
Da farko dai sunana Mustapha Abdullahi.
Na'am.
Nan cikin garin Bakori, kuma duk wanda ya kasance mafarauci ne ya sani ni ne wakilin dawa na Sarki Umaru na Ƙala, jihar Katsina, Bakori.
Na'am. Na'am.
A Bakori kuma akan fi sani na da Mustapha na Naƙala.
Na'am. To, Mustapha, kenan ka tare ma Naƙala nan ɓangaren Bakori kenan.
In Allah ya so ya yarda.
Duk jama'an Naƙala kusan a ce in akwai manya kana ƙarƙashin su, matasa kuma suna ƙarƙashin ka.
Wannan gaskiya ne.
To shikenan.
Kamar izinin Allah.
Malam Mustapha, wannan shiri yakan tattauna kan abin da ya shafi farauta da sauran al'amuran da suke zagaye da rayuwar mutane. Malam Mustapha, a fagen farauta, shin ita farauta an gaji ta ne ko kawai sha'awar ta kake yi ka shige ta kai tsaye?
Alhamdulillah, ita wannan farauta gaskiya na gaje ta ne a wajen mahaifiyar innata.
Na'am.
Kuma kaka Yawa, kaka kenan ta wajen mahaifiya, eh.
Kaka kenan ta wajen mahaifiya. Na'am.
Kuma ita wannan baiwa Allah na taso na same ta ne akan harkar ta farauta ta yau da kullum, sakamakon na taso na ga gidansu gidan malamai ne.
Na'am. Na'am.
Kuma ni kaina da na taso na same ta, na yi mamaki a yacce na same ta tana farauta. So da dai iya gwargwado rufin asiri Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala akwai shi dai a gida.
Na'am.
Amma na taso na san same ta tana farauta, kuma ni kaina da nake ƙarƙashin ta ainihin takan bani dama ta.
Na'am.
A duk sanda za ta tafi farauta, misali ita na same ta tana zuwa karatun Islamiyya irin nasu na mata haka.
Na'am.
Idan ta dawo, kamun ta dawo ni kuma zan yi ƙoƙari in yi duk wasu abubuwa abin da ya danganci na gida, ko wanki ko sola ko wasu abubuwan haka.
Na'am.
Idan na gama za ta tafi, da ta dawo za ta shirya za ta tafi. To wane ainihin ka shirya in zo mu tafi? Sai in ce mata ina shirya. A wannan lokaci mukan tafi ainihin daji, kamun ma mu shiga dajin cikin ikon Allah.
Na'am.
Mukan ɗan yi wasu addu'o'i da ni da ita haka, ainihin ko muna tafiya da gatari irin na Fulani ɗin nan.
Na'am, gatarin gwari.
Yau gatarin gwari kenan cikin ikon Allah.
Na'am.
Idan muka tafi da wannan gatari mukan tafi haka, muna tafi muna farauta haka, mukan ɗan sassaƙi magunguna haka. Idan aka ce maka gaba da lokacin ya kasance lokacin ko islamiyyar yamma ta yi, za ta ce to Mustapha mu yi ƙoƙari mu dawo gida cikin ikon Allah.
Na'am.
To amma a hakan muke zuwa mu samu magani can, mu samu magani can, mu samu magani can, mu zuba a cikin buhu. Wata ran ma za ta ce mana, Mustapha, inda sarari ka yi wa dabbobinka ciyawa ka taho da su.
Na'am.
To a wannan lokacin akwai inda muka yi katari da wasu ainihin zomaye.
Na'am.
Da dai a bisa al'ada ita farauta kala-kala ce.
Na'am.
A lokacin nan ne kawai sai ainihin wannan zomaye da ainihin macen da namiji da suka fito daga cikin wannan rami, sai na ga wannan kakar tawa ta yi wani abu wanda shi kan shi har gobe yakan bani mamaki.
Na'am.
Ta samo ainihin ice, ta yi ainihin kere kenan, ta ce wani Mustapha ga shi riƙe.
Na'am. Ta saro kere.
Eh.
Na'am.
Ta bani, muka ci gaba tafiya. Bayan sun tafi su wannan zomo da mace da namijin nan, muna zuwa sai muka tarar da su gaba cikin ikon Allah.
Na'am.
Muna zuwa ina ɗagawa ainihin na samu na make. A lokacin da Allah ya bani ikon kama shi wannan namijin kenan.
Na'am. Na'am.
Allah ya bani ikon kama wannan namiji, muka samu muka take shi muka yanka shi a wannan lokaci. To daga bisani bayan mun dawo gida, sai take ce muni, shin Mustapha ka san me ya dace a yi?
Na'am.
Yana da kyau idan da inda za a yi ka samu kare. To dama cikin kwala akwai karen da na riga na saba da shi.
Na'am.
Na wani maƙocinmu ne, sakamakon yanayin bai kulawa da ainihin karen.
Karen.
Ita kuma ni nakan je in bashi abinci haka, faɗuwa sai ta zo daidai da zama. A lokacin ni ina son kare. Sai ta ce min, to wannan kare ka je ka ɗauko shi, me zai hana ka sanya shi ainihin a cikin dabbobinka?
Ya dinga zama tare da su.
Ya dingi zama tare da su. Idan za mu tafi farauta haka, wani zubin ma shi wannan karen nakan kwanto awakina da yamma in saki wannan kare, kare ya tafi da ainihin Yawwa, eh.
Shi zai kai su kiwo.
Idan yamma ta yi, nakan tashi ni kuma in je domin in taho da su. Haka muka yi ta farauta da wannan baiwar Allah, mace ce mai ilimi na addinin Musulunci, kuma ni ma da nake ƙarƙashinta takan tsaya ta kula da ni, ta bani haƙƙina. Domin dukkanin ta sa ni ainihin karatun addini, ta sanya ni ainihin na boko, kuma takan bani dama na. Ba ta so in yi ainihin abin da yake ba daidai ba. Haka muka taso.
To, Malam Mustapha, ka san abin zai ba da mamaki ƙwarai. Duk da dai akwai mata mafarauta wanda kamar irin su 'yar shashi ta su Shagari da Halima Jahun da sauran mutane. Akwai mata mafarauta ƙwarai da gaske. So amma abin da yake ba da mamaki, shin a lokacin kuna yin farautar ne da karen, koko daga baya bayan wannan abin ya faru ne ta baka shawarar cewa ya kamata ka samu kare?
Gaskiya a lokacin nan mun saba yin farautar mu da kere. Daga baya ne sai ta ce mun iya ainihin in samo kare, domin shi wannan karen zai ƙara taimaka mini wurin samun naman daji.
Na'am, babu kare.
Kuma daga bisani wani zubin ni akwai abun da ke yakan bani mamaki ma Jamilu. Wani zubin idan har muka hita daji da ita, wallahi yanda ka san ana kawo nama na ainihin daji.
To ko wata tsaraka take hayaƙawa a lokacin?
To ni kaina wannan abun yakan bani mamaki. Kuma sannan idan muka samu waɗannan ainihin su magunguna da na ɗauko maka tarihinsu a baya, takan ce mani, Mustapha, ɗan yi mun jotin ɗin suka rubuta mun su ka ajiye mun su. Kuma in rubuta in ajiye mata su a haka a haka a haka, idan har muka tafi to sai ka ga wannan naman da nake baka labari yana zuwa. Tsakanin Allah a lokacin nan mukan tafi farauta ne kusan daga ni sai ita. Sai daga bisani ƙanina da ya taso yakan so ya riƙa bin mu, to kuma gab da ya so ya bi mu kuma ita Allah ya riga ya mata rasuwa a wannan lokaci.
Allah sarki. To dama Amin saboda annabi.
Allah ya jikanta da rahama, Allah ya gafarta mata.
To dama zan maka wannan tambaye. In ce maka a wannan lokaci kai da ita ne kaɗai kuke fita farauta, ko kuna fita farauta gangami? Yanzu misali kamar a ce jihar Bakori an yi kiran mafarauta, an kawo motoci, shin tana bin irin wannan ayarin koko kawai iya kai da ita ne, koko iya ita da jikokinta ko ƴaƴanta ne take fita wannan farauta?
Ta gaskiya a wannan lokacin bata cika bin farautar gangami ba, sakamakon cewar ita 'yar dangi ce. Tunda idan aka so ma a hana ta a lokacin, ita ta riga ta saba ne, Abun ya bi mata jiki gaskiya.
saba.
Saboda yadda nake ganin 'yan uwanta, yayyanta manya ne a cikin garin nan, an san ta farin sani, amma idan aka ce mata gashi rayuwarta ta kasance a cikin daji, kai kanka sai kai mamaki.
La hawla wala quwwata illa
Saboda jarumta ce wannan wacce Allah ya sanya mata.
To wato kenan dai duk da wani ilimin da take da shi, bata yada baiwar da Allah ya mata ba, ta riƙe abin ta hannu biyu.
Gaskiya ta riƙe abin ta hannu biyu kan.
To Allah ya ji kanta, Allah kuma ya sa tana aljanna albarkan manzon Allah.
Amin summa.
Malam Mustapha, daga wannan lokaci ka san ita farauta an ce abu ne faɗaɗaɗɗe kuma makaranta ce mai zaman kanta. Akwai farautar kere, akwai farautar tarko, akwai farautar bindiga. Shin Akwai farautar sheda, akwai tawawa da sauransu.
Akwai farautar sheda.
To Malam Mustapha, me ya sanya a cikin wannan farautun ka zaɓi ka yi farauta da kere da kare? Ko bayan wannan farautar ta kere da kare ka taɓa wata farauta?
Ai ka san shi zamani ne yakan zo da yanayin shi. So da abubuwa na yau da kullum, rayuwar ma ci gaba ake, akan ƙara samun experience a kowane lokaci. To za ka ga su wasu wanda suka zaɓi cewa su yi farauta, ka san farauta a bisa al'ada, za ka ga farauta kala ta kasu kaso da yawa. Akwai ta wawa, akwai ta sheda, akwai ta tarko, akwai ta to ta tarkon ma dai da akwai kuma ta ainihin kare da kere. To sai ni na zaɓi in yi wannan saboda ainihin ita wannan ai abin da ta koya min kenan, ita kakata kenan.
Abin da ta koya maka kenan. Haka. Na'am.
Kaga dole zan hau kan turba, kuma na ga amfanin wannan ɗin. Saboda har gobe ba zan manta ba, akwai lokacin da ainihin, ko da ke dai tarihi ne muke mu je zuwa.
To Malam Mustapha, daga wannan lokaci ka san a da an yi faɗace-faɗace na farauta. Za ka ga da wannan ƙawa da wannan ƙawa ba a shiri, aka haɗu daji babu aiki sai faɗa. Shin ka yi farauta a wancan lokacin da ana faɗace-faɗace, ko sai da faɗace-faɗace suka ɗan fake sannan ka shiga harkar farauta?
Gaskiya na ɗan so in yi farauta a lokacin da ana wannan faɗace-faɗace cikin ikon Allah. To amma ni da yake farautar tawa ga inda na gaje ta wajen mahaifiya ce, mahaifiyar innan mu kenan.
Kaga misali abun da ta yi orientation ina akan shi zan bi.
Shi za ka hau. Na'am.
Yawwa.
To, duka an sani cewa da an yi faɗace-faɗace, amma kuma yanzu an dawo an zauna lafiya. Kowane ɓangare, da ɓangaren Kura da ɓangaren Yadakwari da koma wane ɓangare ne ake faɗa. An karɓi sulhu kuma ana ƙoƙarin tabbatar da wannan sulhu. Malam Mustapha, ya ka anshi wannan sulhu kai a zuciyarka?
Eh, mu gaskiya sulhu a gare mu alkhairi ne. Saboda duk mutumin da ya san ya zauna lafiya da jama'a, to in yayi haƙuri, insha Allahu rabbi zai ga ribai haƙuri. So da misali a cikin kirari na nakan ce kai yaro ka ƙudurci alkhairi ko da cikin dare ko rana. Abin da nake faɗa ina yin nasiha ne ga 'yan uwana matasa mafarauta da su san menene rayuwar duniya, mu riƙa yin biyayya ga iyayen gida. Idan har muka biyayya ga iyayen gida, wallahi insha Allahu rabbi duk mutumin da ya haƙuri yana tare da nasara a rayuwar shi. To abin da ya sanya kenan muke faɗan wannan. Domin sulhu alkhairi ne a gare mu, kuma hakan da aka yi yau gashi abun mu ya kasance abun alfahari a gare mu. So da misali yanzu mu da muke ƙarƙashin sarkin mu Umar na Ƙala, misali har akan yi mamakin mu a yanzu a wannan lokaci. Idan har za a tafi kogon wasa ko gun wasu abubuwan haka, za ka ga ban fiye tahiya ma da makami ba.
Haka. Na'am. Saboda kun yarda da sulhun 100% kenan.
In Allah ya so yarda. Kuma mun yarda da kanmu ne. Saboda yarda da kanka shi kan sa ka kama hanya ka tafi ko ina ne.
Na'am. To Malam Mustapha, wani kira gare ka ga sauran mabiyan duka ɓangarorin wanda har yanzu da kwai ɗan sauran wani abu a cikin zukatansu wanda ba su anshi sulhun faɗan farauta ba?
Gaskiya ni ina mai ba su shawara su yi haƙuri su karɓi sulhu. Don sulhu alkhairi ne. Kullum mu nasiha mu da muke a nan cikin Bakori, ni kaina nan da nake zaune, ni Mustapha, idan na ga wasu yara matsayina na wakilin dawa na Sarki Umar na Ƙala suna wasu abubuwan da yake ba daidai ba, to nakan kira su in yi musu nasiha. Domin a yanzu ɗin a cikin Bakori akwai waɗanda suke so ni su bi ni. To amma menene, saboda nakan kula da yanayin halayensu. To dan dai wani abu ne baka nuna ma yaro cewar ba za ka tafi da shi ba.
Kyamace shi ba za ka kyamace shi ba.
To amma a yanzu kaga akwai yaran da ni kaina nake jin daɗin su a cikin wannan tafiya ta wata farauta. Idan aka ce maka Nazifi na Kamal Kambu, aka ce maka Abba Bahago, to waɗannan yaran nakan ji daɗi da su tafiya da su a harkar farauta.
Na'am. To Malam Mustapha, ka san shi kowace irin sabga ta duniya akwai nasara cikinta, akwai kuma kishiyar nasara, wato ƙalubale.
Wannan gaskiya ne.
Daga lokacin da ka fara farauta zuwa yanzu da muke maganan nan, waɗanne irin nasarori ka samu a daji, ma'ana ko ka kama wani naman da har yanzu in ka tuna a ranka da muke maganan nan kana jin daɗi, kana alfahari da wannan nama da ka taɓa kama, ko nasarar da ka samu?
Gaskiya Alhamdulillah, na samu nasarori da dama.
Na misali.
Idan muka koma tarihin ita wannan mahaifiyar innar tawa, kamar yacce nake baka labari, na ce maka wani zubin za mu tafi daji ne da ita. Wallahi muka tafi daji muka je muka tsaya bakin boda. Yayin da ita takan yi wasu addu'o'i na nake haka kai a lokacin nama gaskiya sai dai in ban so in kama wanda nake so ba.
In ka ga wanda baka so kana ƙyale shi tafi shi.
Yawwa, amma domin Allah nakan ga abubuwa iri-iri daban ta nuna muni. A wancan lokacin akwai sanda ba zan manta ba ma. A lokacin ana irin faɗan nan irin na Hilani da ainihin makiyaya da masu gona kenan.
Ta masu gona.
Muna can saman wani tsauni da inda ita. Kawai cikin ikon Allah sai na ga, ah, gwaggo, ki diba ki ga abin da ke faruwa, jama'a na ta gudu cikin ikon Allah. Sai ta ɗaga kanta sai ta gani. Da ta ɗaga kanta ta gani, kawai cikin ikon Allah sai na ga ta yi wani abu wanda shi kaina ina da na sani rasa wannan abu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ta ce to insha Allahu rabbi yanda muka zo lafiya lafiya lau za mu koma gida. Muka yi wannan abu, mutanen da suka to ko na ga suna ta wasuwa suna ta raba jiha su, ni dai ina kallo.
Ku dai ba su taɓa ku sai kowa ya kama gaban
Kowa sai dai ya nashi wajejen shi. A lokacin nan na kama nama kamar take tambaya ta nama, na kama nama kala kala gaskiya. Waɗanda misali aka ce maka irin shi wannan zomo da na ɗauko maka tarihi.
To tsaya ka in manta Malam Mustapha, kahin ka tahi.
Irin su tsari.
Shin ita wannan abin da ka rasa a cikin family ɗinku gaba ɗaya bata gadan ma wani farauta ba, kai ne kaɗai ka gaji farauta ko akwai wanda suka gaji farauta?
Gaskiya, ba zan ɓoye.
Kuma ka ɗan bibiya dan neman wannan abin ko ka haƙura dai da baka same shi ba?
Gaskiya ba zan ɓoye maka wani ɗan gata ne a wajenta. Saboda domin Allah muna da yawa. Amma ni takan kula da ni 100% saboda yadda ta yarda da ni. Tsakanin Allah tana da 'ya'ya waɗanda ta haifa ma na cikinta. Amma wallahi kan ta neme su shawarai Ni za ta ɗan soma ƙyanƙyasa ma.
Kana ganin ba dan ta ga kana son abin da take so ba ne sa take maka haka?
Gaskiya dan ta ga ina son abin da take so ne.
Na'am. To mu je zuwa Ya ku ƙare kai da wannan zomo da kake so ka ba da labarin shi na katse ka.
Ma'ana farauta kenan. Yawwa, ainihin shi wannan zomo da nake son baka labarin shi, ai na kama shi misali. Cilla mashi ne ita ma ta tara mu muka kama shi. Sannan akwai sanda muka gangara ita wajen wani rafi. Irin wannan tsari da wasu abubuwan da irin wannan abu wanda yake tunku ake ce mashi kuma ne wanda za ka ga ya haye saman bishiya.
Tunku, eh.
Nakan kama nakan kama kusan yanayin kalar su daban-daban.
Tunku mai aman wuta wani lokaci an ce in yana yana aman
Sannan kirasis ina na biyu, akwai sanda ba zan manta ba, mun yi dare da ita a lokacin nan. Cikin ikon Allah.
Wa'in ɓangaren nasara kenan.
Eh. Mun yi dare da ita kenan a wannan lokaci. Sai wani abu wanda abun nan sai nakan gani dai ban gane shi domin ni na so ganin shi. Sai nake cewa, kai gogo, kin ga wani abu can kamar gindin bishiyar can? Sai take cewa anya wancan abun ai kaman batoye ne. Sai nace to Batoye ne.
Me batoye?
Batoye za ka ga wani abu ne wanda ainihin za ka gan shi yakan canza kamanni.
Ya shiga wannan kala ya wannan shiga.
Eh, yakan ba da haske, nau'in haske kala kala, za ka ga bishiya ma takan kama da wuta cikin ikon Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma kuma idan kuka je ba za ku ga ƙarƙashin gawayi ba.
Hayya. Wutar kawai yake hasawa jikin bishiyar.
Eh, wutar kawai ya sawa jikin bishiyar.
To shi wannan ba to yin dabba ce ko aljani ne ko ya abin yake ne?
Gaskiya wannan abun yayi kwatankwaci da kaman aljani ma zan ce maka. Shi halitta ce ta Allah subhanahu wataala.
Hayya. To da kuka je ba ku gan shi ba kawai sai da kuka ga wannan wayar da
Da muka je kan mu je gun shi, ai ta yi addu'o'i ne haka, da muka je gun kuma cikin ikon Allah sai naga kawai Ba abun nan.
ba abun. Na'am. To bayan wannan, Malam Mustapha, babu wani ƙalubale da ka taɓa haɗuwa da shi a daji wanda ya tsoratar da kai yasa har ka ji kai da ma haƙura kai da farautar nan?
Gaskiya har yanzu. Har yanzu Allah dai ya kawo mana zaman lafiya.
Amin.
Amma ban jin cewar ga abin da yake bani tsoro a cikin daji gaskiya.
Wato in dai ka shirya tafiya daji kawai baka da wata fargaba za ka
In Allah ya so da kamar izinin Allah.
To, Malam Mustapha, an sani cewa duk waɗanda suke wannan harkar ta daji zaka ga akwai wasu sukan yi addu'o'i, wasu sukan yi tsarakoki, wasu sukan yi hayaƙe-hayaƙe. Abin yake wurinka duk kakan haɗa wannan abubuwan koko kawai dai wa'in addu'a da ta tsaida ka ana
Eh, a yanzu alhamdulillahi babban farin ciki na shine da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa ni da sarki da yake ƙaunata 100%. Saboda sarki ne a yanzu domin Allah a nan jihar Katsina ban dai san wasu ba. Ni kam na zama ɗa a gare shi don uba ne a gare ni.
Haka. Na'am.
Abin da yake muni 19 ta arziki wanda har in koma ga Allah subhanahu wata'ala ba zan manta da wannan abu ba. Saboda nakan ni ɗan kasuwa, nakan zaune wajen kasuwa ta, amma sarki zai kiya ni cikin fara'a, cikin walwala. A wakilin dawa, Allah ya taimaki mai gida. Ga saƙo nan zan ba da, amma da Allah kar ka ba wa direba wani abu. Ni na biya, zan ce sarki to na gode, Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ba zumunci.
To, kafin ka tafi bari in miƙa saƙon godiyanmu ga wanda ke yin wannan aiki. Akwai wani ni matsayin yaya yake gare ni, Sama'ila Natu. Wallahi Mustapha, ko yanzun nan da nake maka magana, bai san da in zan taho yanzu sai dai in ɓoye Natu. Amma in Allah ya so da in ₦5,000 ake zuwa Huntuwa, to in na zo ni 3,000 zan biya. Dan ko saƙo, dan yanzu ina so in ba da saƙo a kawo maka. To in dai yana Nato ba bai nan ba. Kai ko bai nan in ne mashi waya, Sama'ila gani na zo, kaji kaji kaji, ya ce mai ina za a kai saƙon wuri kaza, to ba direba ka ce in ji ni. Wala ba za a shi ko naira ba. Kuma shi ma kyakkyawar alaƙa ce tsakanin shi da Sarki Umar na Ƙala.
To kaga alhamdulillah kenan.
To muna miƙa saƙon godiyar mu gare ka. Mustapha, kafin mu rufe wannan shiri, a cikin yawace yawace da kai na farauta, gabas da yamma, kudu da arewa, da ina da ina ka je farauta a rayuwarka har zuwa yau da muke wannan magana?
Eh to kaga dai kamar akwai wani daji nan ana ce mashi dajin Huguma. Kamar akwai wani daji can wajen Fatika wanda shi ɗazu muke magana da Malam Tanimu kenan. Akwai ainihin daji nan dajin Guga wanda yanzu za ka ga yawanci
Guga tana shigowa ka yanzu?
A gaskiya domin Allah Guga ba za ta shigo ba a yanzu ga wanda bai saba shiga ba.
La la
Amma kawa mu wanda da alhamdulillah mun gode Allah, Allah ya haɗa mu da iyayen gida waɗanda Allah ya yi musu ilhama. Sukan yarje mana cikin ikon Allah, cikin lamuncewarsu idan Allah a shiga lafiya a fito lafiya.
Kuma a shiga lafiya, a hito
To kaga alhamdulillah kenan.
Gaskiya ne. To, Malam Mustapha, a ƙarshe, wace irin alaƙa ke tsakaninka da wannan baban naka da kake ta gagatawa, Sarki Umar na Ƙala?
Yawwa, farko zan ɗauko maka ainihin tarihin ma haɗuwata da sarki. Lokacin da nake nan Bakori sai Allah ya yi wa yayan mahaifiyata rasuwa kenan.
A can Kano take. A lokacin ita wannan kakar tawa, lokacin Kano ma bai wuce 250 ba zuwa 350 Daga Bakori zuwa Kano.
Daga Bakori zuwa Kano. Kayya. Babban magana.
Ni mafarauci ne, sai na ce to koko an kira mu a waya amma Allah ya yi ma wancan rasuwa. Ta ce to yanzu ya za a yi? Ita kuma idan ta taso daga can Kano ta zo nan Bakori, gaskiya takan kula da ni, domin ita ma takan yi min shatar ta arziki kamar yacce uwarta take mata kenan. Uwarta kuma take min. A lokacin na taka daga nan sai na tafi Kano. Na riga ma kusan kowa zuwa. Da na riga kusan aka yi sallah, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Sai muka yi sati. Za mu yi sati kenan cikin ikon Allah, sai shi wannan mai gidan satin mu ya cika. Sai cewa shi gaskiya da na Allah mu yi haƙuri mu kai kwana 40, dama kuma lokacin kasa akan ba da hutun makaranta irin mai tsawo ɗin nan.
A daɗe.
To a wannan lokacin da ni da ita jikinmu yakan canza sakamakon mun saba ganin mu a bakin saura. Jikinmu yakan kama ciwo, Jikinmu yakan kama ciwo.
Yanzu kuma kun koma cikin gari kun tare.
Ni kuma gashi a lokacin ƙasar Kano tana da faɗi, tana da funding. Haka kan ka gano can bilacin ko kan ka gano can guraren sai ya zama aiki a gare ka.
Aiki ne.
Ita ma kanta cikin wasu wani to ko sai dai ki yi haƙuri cikin ikon Allah. A haka lokacin nan kwana 40 ya cika. To sai bawan Allah nan sai ya ce shi fa bai yadda ba saboda ƙaunar da yake mu. Ai in zauna nan cikin garin Kano. Sai ce to ita kanta abun ya dame ta su da sakamakon ta shaƙu da ni. Mun saba nan in muna ba ko za mu ɗan yi walwala haka, za ta ɗan ɗora na kan turba ta gari, za ta ɗan yi wasu abu haka. Can kuma shi gashi ya ce yana ƙaunata, yana sona da in zauna. Wallahi a lokacin nan ba zan ɓoye maka, Allah ya ji kanta rahama, Allah ya gafarta mata, kusan kuka ta yi.
Allah sarki.
Ni kaina ne haka. To ana nan sai na zauna a cikin wannan gari Kano. Na zauna a cikin wannan garin Kano, ina ta rayuwata, ina ta rayuwata, ina ta rayuwata. Makarantar da ya gashi an kai mun transfer ta daga nan guraren, ina ta rayuwata, ina ta rayuwata. A lokacin nan sai su mutanen garin sun ɗauka na yi karatun gaba da secondary school ne ma. Kuma ni a lokacin ma ina a nan Bakori ina karatu SS2 ne going to SS3.
Na'am. Secondary school.
Eh, secondary school. He su ce suka ce wai kai Mustapha mu tambaye ka. Shin wai ka yi karatun gaba da secondary school ne? Sai na ce musu gaskiya ni wallahi wannan ma ko secondary school. To amma su kallon da suke muni ai na yi karatun da ya wuce ma haka ba. Suka ce to su gaskiya ba su yadda ba. Su dandanan suka haɗa kuɗi, zama da mutane lafiya. Suka yi min registration, suka sanya ni makaranta.
Gaskiya ne. Su wannan gayyata mutanen Kano.
Eh, su wannan gayya kuma yara naka da 'ya'yan masu kuɗi da waye da waye, Allah da ya shaƙa mu. Shi kan shi wannan dattijan da ya ga sun mun haka, ba wai bai da abin da zai sanya ni bane ba. Kawai shi so da kasa yawanci Kano su sukan ɗan fi son buƙatar kasuwa haka.
Gaskiya ne haka.
Sai muka daure a kasuwa, ni duka yi wasu ɗan jotin ta haka waye ka so da bai masu. Ya yadda ma ka inda ina ƙofar gida. Ya yadda ya rihe gida, in daga bisani ƴaƴan suka dawo in buɗe musu gida.
Kayya.
To sai suka sanya ni makaranta su waɗannan bayan Allah. Aka sanya ni SS2 wai SS2 going to SS3 kenan. Sai na ci gaba da yin karatu, na ci gaba da yin karatu haka. Ana nan sai shi ma faransa makarantar sai Allah ya shaƙa mu da shi. Sai ce to shi musu ba me zai hana in yi jumping in taso SS3. Aka yi haka sai muka zana jarabawa WAEC and NECO. Da muka zana wannan jarabawa ta WAEC and NECO, ainihin mun zana ta, akwai wani nan mafarauci ne shi ma. Wanda ni kaina mabukacin in ganni a bakin saura ne, kuma na daɗe ban gane ba. Allah sai ya kulla ni da shi.
Abin na cizon ka.
Eh, a wannan cizo na. Ana ce mushi jemage. Shi jemagen ina ga anan ko Mariri yake ne. Akwai sunan shi dai, amma jemagen na fi sanin shi. Allah ya kulla mu da shi haka. Mun tashi mun gama jarabawa haka, sai na raka shi gidansu. Da na raka shi gidansu sai na ga a shi wannan jemagen ainihin gidansu gidan malamai ne, dan domin na samu tsangaya irin ta almajirai. Amma kuma ga karnuka a ƙofar gidansu.
Angulu da kan zabo kenan.
Sai na ce wai wane ya aka yi ne ne? Ya ban tambaye shi ba. Sai na tambayi yaran gidanmu kenan, na ce wai shi wancan da ake ce mashi jemage, me asalin ma ce mashi jemage? Suka ce ai abin da yasa ake ce mashi jemage, wani zubin shi mafarauci ne, yakan ma ɓata a lokacin.
Jemage ba ka san gida ya a sama.
Ya ɓacewa yake shi wannan yara. Ya Allah ya kulla Alaƙa eh.
Kaga abin nema ya samu.
Nan gwara zai tafi farauta, sai ce to Allah an ka samu lokaci ka yi min magana za mu tafi. Inda na burge shi muka tafi wannan farauta da ni da shi, ban dai san sunan dajin ba, na manta gaskiya. Muna zuwa sai na ce to Allah dan ba ni addaka. Sai ya bani adda, sai ni ma na je ni sassaƙo irin wannan Yawwa.
Kiran da ta gwada ma can baya. Ka riƙe wannan karatu.
Eh, na riƙe wannan karatu. Da muka tafi cikin ikon Allah muna shiga cikin daji, ni ma irin addu'o'in da ne kamun in shiga cikin dajin kenan.
Cikin ikon Allah ni ma kawai sai Allah ya lamunce mun, sai wannan wallahi shiga muke da wala nan gun. A nan na ƙara ta samun zomo, shi ma na ƙara makewa.
To ai tsaraka ce ta riga ta kama ka tun kana ɗan yaro.
Sai ya yi mamakin haka. Ana duk idan zai tafi sai in ce to in za ka tafi ba kai tsaye za ka yi min ba, yana da kyau ka bani distance ina da free sai mu tafi, saboda shi sakamakon da wancan dattijo ya shaƙu da ni ban so in saba mashi in yi mashi abin da yake ba daidai Ana nan kawai sai ce mini ai wata ran Mustapha ka shirya za a tafi farauta zuwa Bauchi, kamar yadda nake baka labari.
ba haka.
To jama'a da dama a nan cikin ikon Allah mun tafi, 'yan Tarauni sun taso, 'yan Hotoro sun taso, ainihin 'yan wani gari Magadawa sun taso, 'yan Yankatsare sun taso, da 'yan wani gari Ɗorawar Na'aba, sai aka haɗu sai aka tafi farauta.
Bauchi.
To a nan ne Allah ya ƙara sanya mun shi wannan mai gida nawa, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ban mu so da ƙauna da shi.
Amin. Amin.
Kawai a cikin farautar gina ni kaɗo amanar sarki na ƙala, su mutanen kenan, tunda ban ma san sunansu ba. Akwai 'yan Warawa ma daga ciki. Ban ma san su ba gaskiya cikin ikon Allah. A'a, to ana nan kawai sarki ya shiga raina cikin ikon Allah. To kuma can Kano zamana ma ya ƙare cikin ikon Allah. Sai na dawo nan Bakori. Da na dawo nan Bakori cikin ikon Allah, kawai ana nan kawai sarki kawai sai na ji Allah ma dai kawai shi ya haɗa ni. Sai na ci kai bari in tashi in in nemo sarki.
Tunda dai soyayya ta kai.
Eh, tunda soyayya ta kai sarki. Na tashi na tafi Gwangwazo, akwai wani ofis nashi na nan. Akwai ofishin zuba inda Sarki ya mun abin da har in koma ga Allah subhanahu wataala ba zan manta ba dan gaskiya A wannan lokacin da na je.
Inda shagon shi kusa da shago. A wannan lokacin da ka je?
Wallahi na same shi da jama'a da dama kamar sun kai su uku. Sarki kawai ya ce to ku fa na yi baƙo, sai sarki ya sallame su fa ya dan yi dai abin da ya sallame su. Sai ya juyo kaina, sai muka ci gaba da gida ya musa baya wata ga ina ake ta kai haka Allah mai nasa iko yake. Saboda ƙauna kenan kai, amma na gode, na gode, na ji daɗi, Allah saka da alkhairi.
Haka.
A'a, ana yin haka sai sarki ce to bari ya sallame su, da ya sallame su sai ya ce to bari ya rufe ofis ɗin.
Amma tashi aikin.
Tashi Eh, mu tafi gida dan in je in ga gidan saboda yawan wata rana yau da kullum.
Haka.
Wallahi rufe ofis ɗin ke da wahala. Mun taga mun taho kenan kawai sai ga yaro young boy wanda bai wuce irin at least shekara 4 ba kenan, 3 4 years. Sarki ala buɗa ne, sarki barka dawa, an dawo lafiya.
Ɗan shekara 4?
Eh, ina baya sarki sai ne wani farin ciki, sai ne annashuwa.
Kaga dai sarki sarki ne. Tun da yara ne sun sani.
Sarki ya tsaya ya tsaya ya saurare shi, ya ce to aya kaza ka asara ya kira sanate.
Allah.
Wallahi muka ƙara tagawa cikin iko Allah, sai wani can gaba shi ma ita wasu kuma 8 iya kenan, shekara 8 kenan, shi ma zai kai haka. Sarki barka da wanda lafiya lafiya lau. Nan kawai Duk muna bisa hanyar zuwa gida, sai muka tafi gida.
Duk kuna bisa hanyar zuwa gida.
Da muka tafi gida cikin ikon Allah, Allah sakawa da sarki da alkhairi cikin ikon Allah a nan gun sai muka yi sallah, muka yi wannan, sai muka kama hira, sai aka kawo mana abinci. Cokali ɗaya in na sa a baki na, sarki ya sa a nashi. Muka yi ta hira da sarki, ya yan Bakoriya su dan juma, ya waye ya waye ya waye ya waye. Kai amma na gode, Allah saka maka da alkhairi, ka yi ƙoƙari. Dan zan tashi in taho, sarki ya ƙara yi mun shatar ta arziki, a ƙara dai dunƙulo wasu abubuwan dai ka dai san ko me nake ni ko ba haka bane ba.
Haka ne.
Eh, aka yi shatar ta arziki na sunan sha neman ka neman kas, alhamdulillah, wanda har gobe har jibi matsayina na wakilin dawa na sarki Umar na ƙala nakan ji abubuwan suka ratsa mana jikina.
Kayya. To.
Aka yi mun wannan. Har ka ga sai ya sa yaro sai ya rako ni zuwa titi. Bayan na dawo nan alaƙa ta ɗora da sarki ta sosai da sosai. Za ka kira ni awa zan kira shi a masa ba wakilin dawa, ya ce Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki. To kaji.
To, masu kallo, wannan shiri gashi ya ɗauko daɗi, kuma sai dai an ce aikin bariki tilas ne, lokaci ya mamu halin nashi, amma dai insha Allah tunda muna tare da Haji Mustapha da kwai yiwuwar cewa za mu ƙarasa wannan hira ko kafin in bi Bakori. Kuma gaskiya wannan abubuwan duk da Malam Mustapha ya yi, to mu ma an mama irin su, dan wallahi akwai lokacin da muka je Kano, Malam Mustapha, mun kwana a Gwangwazo, za mu je bikin wani yaron sarki ana ce da shi Mai Salati a can cikin haɗe.
To kai haƙuri, ban ɗauko maka tarihin ma ainihin zamana na wakilin dawa ba.
To ai lokaci ba ya isa wata rana.
Eh, duk da haka dai ai saboda ai alaƙa ce tsakanina da sarki cikin ikon Allah, ko ba haka bane ba.
Je ka cikin 'yan
Ya haƙuri ni ma yawa. To ana nan cikin ikon Allah kawai nan muna ta hidindimu mu da sarki bisa amana, bisa da'a, bisa karamawa.
Sai Allah ya kawo lokacin da za mu aurar da wata ƙanwata, ana ce mata Ummi. Da zan yi wasa ne. Allah bai nufa ba. A inda na ƙara sanin sarki mutum ne na jama'a, kan ka ce mai mutanen Funtuwa sun zo, mutanen Malumfashi sun zo, mutanen Bakori sun zo. Kamar yacce kuka tako kuka zo cikin gidan nan, haka aka cika gidana mafarauta. Alhamdulillah, abun gunin ban sha'awa. Aka yi ta raha, kowa ɗauko wannan ɗin shi, kowa ɗauko wannan ɗin shi, program ɗin shi na farauta. Ka san mafarauta inda muka haɗu to an yin wannan Kawai cikin ikon Allah kawai sarki zai juya tafi, sai ya ce to ga fa wakilin dawa na nan cikin ikon Allah a jihar Katsina kuma yankin Bakori.
Kowa sai ya gwada abin da Allah ya hore mai.
Ce to alhamdulillah, ga su ɗan Juma na Rabi'i, ga su Jabiru Mutuwa, ga su waye, ga su waye.
Tsakar taro.
A gina kuma sun lawo. Allah ya ji kan baban su Rawa mai makaranta ya ƙara zuwa. Sarki ya shigo gari kenan. Sai yake cewa Rawa mai makaranta, to ga fa wakilin dawa na, kuma kai ka sani duk abin da ka san ana yi mun. To wannan wakilin nawa in kun tashi ku mushi.
Kayya.
Kaga ba abin da zan ce sai godiya.
Alaƙa ta kai. Gaskiya.
A gina kuma Allah ya ji kan mahaifiya sarki, Allah saka mata da alkhairi, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin saboda
Muka tashi daga nan, 'yan Funtuwa, 'yan Bakori, 'yan wannan, muka tafi ma sarki ta'aziya. Ga su Alai Sani Cilli, ga su Alai Dan Muntari, ga su waye, ga dai mafarauta dai. An gama gaisawa dai, ya yake cewa Alai Muntari, kaga ho wakilin dawa na nan jihar Katsina yankin Bakori.
Kayya.
Alai Dan Muntari ce to alhamdulillah, na gode, Allah saka da alkhairi.
Kayya.
To kaga ba abin da zan ce wa sarki.
Ah, gaskiya.
Godiya ce wacce iya ba ta misaltuwa.
Gaskiya.
Domin nakan so in yi shauƙin ma kuka a ya ce nake wannan magana. Ya ce bawan Allah ne yake kula da ni 100%.
To shikenan. Malam Mustapha, muna godiya, ka yi ban kwana da masu kallo.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ina yi muku godiya 100%. Kuma shi wannan shiri da ya tattaki zuwa gidana, ba abin da zan ce muku sai dai Allah saka muku da alkhairi, Allah ubangiji ya bar mu tare. Malam Jamilu, kana ƙoƙari iya bisa ƙoƙari.
To, alhamdulillah.
Lungu da sako kakan shiga, kuma za yi maka roƙon Allah ubangiji subhanahu ta'ala ya ƙara tsare a duk inda ka shiga.
Amin saboda annabi, muna godiya.
Yawwa.
Muna godiya. Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu da wakilin dawa na Naƙala, kuma tsatsuban nan da ya sha wurin tsohuwa, to ba za mu rabu sai mun sha ta, amma ba gaban ku za mu sha ta ba. Sannan wa'in kulli da na ƙala yayo mashi, insha Allahu za a iba mu cikin kullin nan. Kusance da Jamilun Kulu TV don ganin abubuwan da muke ɗorawa insha Allahu. Ku bibiye mu. Ga mai tambaya ga Malam Mustapha, insha Allahu zai rubuta mu a comment section. Akwai yiwuwar za mu ƙara tattaunawa kafin mu bar jihar Bakori. Malam Mustapha, muna godiya.
To ina godiya 100%, Allah saka muku da alkhairi.
Na san bauna bauna ta san ni, na san mazo mazo ya san ni, na san dari dari.
Ba wai ba za ke da su ake zuwa, da su ake dawowa. In kuna zuwa muna zuwa, ba ku zuwa mun fasa.
Na san giwa giwa ta san
Kamar baƙon Chadi.
Da su ake zuwa, da su
Na san dari dari ya san ni, na san mazo mazo ya san ni, na san giwa giwa ta san ni, na san kura kura ta san
Kwankwaso gida, Kwankwaso.
Na san kerkeci kerkeci ya san ni, na san
Kwankwaso ce Allah.
Kwankwaso ce sarki.
Lawan na faɗa ba kawun giwa baya bata a dawa, sai dai masu ƙaryar dawa su dawo gari su wa yara.
Amana Amana sai da.
Nisha a kan nisha a kan shehu zai
Amana Ko zai rawa.